Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Rahoton mutane akalla biyu, wato mutuwar mutane akalla biyu, biyo bayan wasu hare-hare da jirage marasa matuƙa da Rasha ta kai a cikin daren Asabar wayewar yau Lahadi. Wannan lamari na zuwa ne a daidai lokacin da Rasha ta yi alkawarin dakatar da kaiwa birnin Kiev, fadar gwamnatin Ukraine, hare-hare bisa buƙatar shugaban Amurka Donald Trump har zuwa wato wannan rana ta 1 ga watan Fabrairu. Shugaban ƙasar Iran Mas'ud Pezeshkian ya bayyana cewa yaƙi ba abu ne da zai wato da ƙasarsa wato da zai gyara ƙasarsa da Amurka ba. Tare da bayyana cewa yana son baiwa diplomasiya fifiko domin warware takaddamar da ta kunno kai a tsakanin Tehran da Washington. Wannan furuci na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ke ci gaba da yin barazanar kai wa Iran hari, a wani lamari da duniya ke ganin na iya zama haɗari da ka iya haifar da gagarumin rikici a yankin Gabas ta Tsakiya. Firaministan Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani ya ziyarci Iran a jiya Asabar, da ya jaddada wa Tehran cewa ƙasarsa na goyon bayan duk wani ƙoƙari na kaucewa tashin hankali domin tabbatar da zaman lafiya da tsaron yankin. A daidai wannan lokaci, rundunar sojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya, wato CENTCOM, ta yi gargaɗi tare da ƙwaƙƙwaran kashedi kan cewa Iran na wani shiri na atisayen sojojin juyin juya hali wanda zai gudana a kwanaki masu zuwa. Wasu jerin hare-hare da Isra'ila ta kai a jiya Asabar sun yi ajalin mutane 32 da suka hada da mata da ƙananan yara a zirin Gaza, a wani lamari da ke ƙara nuna raunin yarjejeniyar tsagaita wuta da aka rattaba a Oktoban bara. Ma'aikatar kare fararen hula ta Gaza ta ce harin ya auna wasu gine-gine da tantunan 'yan gudun hijira da kuma wani ofishin 'yan sanda. Sannan kuma ta ce harin na zama mafi muni da Isra'ila ta kai tun bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Daga nata ɓangare, rundunar sojin Isra'ila ta fidda wata sanarwa inda ta ce ta kai waɗannan hare-hare ne domin daƙile wata barazana a bayan da wasu mayaka takwas suka fito daga cikin wani ramin ƙarƙashin ƙasa a birnin Rafa, lamarin da ta ce ya saɓawa yarjejeniyar da aka rattaba. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Rahotanni daga gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo na cewa zabtarewar ƙasa a muhimmiyar mahaƙar ma'adanai ta Rubaya da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawayen 'yan Ventura ta yi ajalin mutane da dama a ƙarshen makon nan. Majiyoyi masu alaƙa da ƙungiyar 'yan tawayen ta 'yan Ventura a arewacin Kivu sun ce wannan ibtila'i ya ritsa da rayukan aƙalla mutane 200, yayin da wasu da dama suka jikata. Har ila yau, wani mai magana da yawun gwamnan lardin na ɓangaren 'yan tawayen na 'yan Ventura ya ce waɗanda suka mutu sun haɗa da masu haƙar ma'adinai da yara da kuma mata 'yan kasuwa. Haka zalika, wasu majiyoyi sun ruwaito cewa wuraren haƙar ma'adinan sun rufta ne a ranakun Laraba da kuma Alhamis. Kana kuma gwamnan yankin ya ba da umarnin dakatar da aiki a gurin da lamarin ya faru, tare kuma da ba da umarnin korar mutanen da suka gina matsuguni a kusa da mahaƙar ma'adinan. An tabbatar da mutuwar mutum ɗaya yayin da wani ya jikkata a wasu hare-hare da jirage maras matuƙa, wato da aka kai da jirage maras matuƙa a yankin Tigray na ƙasar Habasha. Wani babban jami'in yankin na Tigray ya ce an kai hare-haren mabambanta ne kan wasu motocin dakon kaya a kusa da yankunan Enito da kuma Jandenta, wato Jandepta. Sai dai babu wani ƙarin bayani kan mai motocin suke ɗauke da su. Amma 'yan fafutuka da ke goyon bayan gwamnatin ƙasar sun yi iƙirarin cewa motocin na ɗauke ne da tarin makamai. Ana ganin sabbin hare-haren a matsayin alama ta ɓarkewar sabon rikici tsakanin dakarun gwamnati da kuma na yankin Tigray. Dakarun Habasha sun wato kwashe tsawon shekaru 2 suna gwabzawa da mayaƙan Tigray a rikicin da ya yi sanadin rayukan dubban mutane. A watan Nuwamban shekarar 2022 ne aka cimma yarjejeniyar zaman lafiya, sai dai an ci gaba da samun saɓanin ra'ayoyi akan batutuwa da dama, ciki har da waɗanda suka hada da rashin jituwa kan yankunan da ake rikici a kai da kuma kwance ɗamarar sojojin yankin na Tigray.
To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai kuma a gyara zama domin sauraron shirin sharhunan bayan labarai.
Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin sharhunan bayan labarai wanda ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. A cikin shirin za a ji cewa rundunar sojin Najeriya ta gargaɗi jami'anta kan kiyaye cin zarafin fararen hula a wuraren ayyukansu. Za kuma a ji yadda mata ke fama da wasu matsaloli na kiwon lafiya sakamakon irin zaman rashin daɗi da suke yi a gidajen aurensu, musamman ma a arewacin ƙasar. Su kuwa ƙasashen Mali da Nijar da Mauritania da Chadi da kuma Burkina Faso na wani zama ne na ƙarfafa dokoki kan batun bautar da jama'a. Muna tafe da sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar Afirka da kuma rahoton nan namu na musamman na kundin 'yan mata, batun kare haƙƙoƙin fararen hula. Rundunar sojin Najeriya ta gargaɗi jami'anta a jihar Zamfara kan kiyaye mutuncin fararen hula da ma kaucewa cin zarafinsu a yayin da suke gudanar da ayyukansu. A wani taron da rundunar ta shirya a garin Gusau, ta buƙaci sojojin da kuma su kare mutuncin rundunar ta hanyar yin aiki kamar yadda doka ta tanada. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana da rahoto a kai.
Rundunar sojan Najeriya ta ce ana shirya tarukan horarwar ga sojoji da ke fagen daga domin ƙara fahimtar da su game da dokoki da mahimmancin bin su a yayin gudanar da aiki, musamman kiyaye mutuncin fararen hula. Wakilin shugaban rundunar sojan ƙasar a wurin taron, General Waidi Shaibu, ya ce bin dokokin aikin soja wani ɓangare ne da ya rataya wuyansu.
A matsayin ku na ƙwararrun sojoji, wajibi ne ku gudanar da ayyukanku bisa ƙa'idojin dokokin ƙasa da ƙasa da ƙa'idojin aikin soja. Duk da yake ana fafatawa da ƙungiyoyin 'yan ta'adda, amma dai wajibi ne bin kundin tsarin mulkin Najeriya, saboda yana da mahimmanci ƙwarai domin tabbatar da cewa ba a tauye haƙƙin jama'a ba.
Sojoji a jihar Zamfara na ci gaba da fafatawa da 'yan bindiga domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. A cewar kwamandan Brigade ta ɗaya da ke Gusau, babban birnin jihar ta Zamfara, Brigadier Janar Mustapha Jimo, abin ayaba ne gami da jinjina ma sojojin kan ƙoƙarin da suke ba dare ba rana don kare al'umma. Inda shi ma ya buƙaci da sojojin su ci gaba da kare haƙƙin al'umma, wanda dama shine babban burin rundunar.
Rundunar sojin Najeriya na ci gaba da jaddada aniyarta ta ganin an ci gaba da yin aiki kan da'a da kuma kiyaye doka da ƙa'idojin kare haƙƙin ɗan adam wajen gudanar da ayyukanta a cikin sarƙaƙƙiyar yanayin tsaro na yau, inda sojoji sukan yi aiki a tsakanin fararen hula. Bin ƙa'idojin aiki da mutunta doka sun kasance muhimman ginshiƙai a ayyukan soji, kuma hakan na tabbatar da cewa bin dokar aikin zai ƙara mana amincewa ta al'umma.
A baya dai an sha zargin sojoji da take haƙƙin ɗan adam a Najeriya, abinda masanin tsaro a Najeriya Dr. Abubakar Abdulkadir, malami a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua, ke ganin tarukan gami da horarwar da ake wa sojojin abu ne da ya dace kuma ya kamata a ƙara bunƙasa shi.
Abu ne abin yabawa, musamman diba da yadda su hukumomin sojojin suke ta fama da matsaltsali na samun rahotanni, musamman daga ƙungiyoyi na kare haƙƙin bil'adama na cikin gida ma da kuma na waje, hatta ma ƙungiyoyi waɗanda suke fafutukan kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya, duk sun yi ta ƙorafe-ƙorafe a baya har kawo yanzu game da irin yadda sojoji ɗin suke gudanar da ayyukansu, wanda hakan ka sanya su wasu daga cikin waɗanda ba su gani ba ake take masu haƙƙi.
Masana harkokin tsaron dai na cewar kyakkyawar alaƙa da mu'amala tsakanin jami'an tsaro da farar hula da kuma kare mutuncinsu na taimakawa jami'an tsaron wajen samun bayanan sirri daga al'umma. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.
Har yanzu dai muna a tarayyar ta Najeriya, inda a wani yunkuri na ƙarfafa matakan tsaro da farfado da tattalin arziki a yankunan da rikice-rikice suka shafa domin samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, gwamnatin Najeriya na neman taimakon tsofaffin sojoji domin dawo da tsaro a wasu sassan ƙasar tare da taimako wajen tsare wurare da ikon gwamnati ya yi rauni a faɗin Najeriya. Wannan matakin ya sanya shugabannin ƙungiyoyin tsofaffin sojoji murna da wannan labarin, inda suka sha alwashin sadaukar da rayukansu don kare martabar ƙasar su. Ga Ibrahima Yakubu ɗauke da ƙarin bayani.
A bisa dukkanin alamu dai, wannan mataki na daga cikin sabbin dabarun ƙarfafa tsaron ƙasa da kuma dai farfaɗo da harkokin tattalin arziki, musamman ma dai a yankunan da rikice-rikice suka daɗe suna addabar al'umma, waɗanda ke zama babbar barazana ga ci gaban kowane fannin rayuwa. Ministan tsaron Najeriya Christopher Musa mai ritaya ne ya bayyana hakan, inda ya ce an kafa kwamitin mutum 18 da zai jagoranci shirin kwato wasu yankuna tare da inganta rawar da tsaffin sojojin ke takawa wajen inganta tsaro da zaman lafiyar ƙasa. Lamarin da ya sanya ƙwararru a harkar tsaron ƙasa irin su Dr. Awal Aliyu, da ke zama ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin sojojin Najeriya da suka yi ritaya, ke bayyana tasirin wannan matakin.
Dawo da su fagen daga ba yana nufin wai tsofaffin sojoji za su zo su ɗauki bindiga su je su yaƙi ba ne. A'a, za a yi amfani da tsofaffin sojojin ne wajen tattara bayanai na sirri, saboda an riga an koyar da tsofaffin sojoji a irin wa'annan dabarun. Mutum ya shekara 35 yana aikin soja, ya san menene yaƙi, ya san ya ake ana gano matsalolin yaƙi. Yanzu bayan kuma barin aikin sojan, an je an shiga cikin al'umma, an zama kamar civilian.
Kamar dai yadda masana tsaro tattalin arzikin ƙasa suka nunar, wannan yunkuri dai zai taimaka wa ƙasar ainun, bisa la'akari da yawan dubban sojojin Najeriya ƙwararru a harkar kowane fannin yaƙi da za su yi amfani da ƙwarewarsu wajen taimakawa sabbin jini sojoji domin shawo kan bakin zaren dukkanin matsalolin taɓarɓarewar tsaro, a cewar Navy Captain Umar Abubakar Bakori mai ritaya.
Don experience abu ne wanda yake ba za ka iya sayan shi ba. To akwai muna da tsofaffin sojoji waɗanda suke da experience da yawa. Domin kamar yadda na sha faɗa, wannan aiki na maganar internal security ba aiki ne na soja ba, aiki ne na 'yan sanda. To inda 'yan sanda suka yi failing, suka kasa yi, shine soja ke shigowa. To akwai inda aka yi training ɗinsu. Sannan aikin ba wanda abu ne da ke neman physical aiki na ƙarfi ba. Ko tsohon mutum information ya gani, ya san yadda zai passing, ya san abin da ya gani, yadda zai analyzing ɗinsu, bai da buƙatar ƙarfi.
Daga cikin ayyukan da za su yi dai sun haɗa da tattara muhimman bayanai, to sai dai sun buƙaci haɗin kan al'umman gari, ganin cewa dai ƙarfinsu ba kamar na sabbin matasa sojoji ba ne, domin ƙarfafa musu aiwatar da abin da ake son cimma. A cewar Dr. Awal Aliyu, ƙwararren masanin tsaro a Najeriya.
Sai aka gano cewa idan aka ɗauko tsofin sojojin nan, aka ba ɗora musu nauyin nemo bayanan sirri da yadda za su riƙa isar da bayanai na sirri a kan lokaci, wanda zai taimaka wajen warware matsalar tsaro, zai taimaka gaya wajen gano su waye masu aikatawa, ya suke suna aikatawa, a ina suke shirin su aikata kafin su aikata.
Wasu daga cikin tsaffin sojojin da tashar DW ta zanta da su sun fito fili karara sun bayyana cewa a shirye suke wajen sadaukar da rayukansu domin dai kare martabar ƙasansu. Ministan tsaron Najeriya Christopher Musa ya jaddada cewa shirin zai magance tushen matsalolin tsaro da suka shafi tattalin arziki da zamantakewa a yankuna masu rikici. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW, daga Kaduna a Najeriya.
To.